A malam, wannan tana tambaya ce: malam, da Allah duk yayin da na yi alwala zan yi sallah sai na yi hutu, kuma koyaushe ne in dai zan yi sallah sai na ji haka. To malam, menene hukuncin sallata? Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai ba hutu ba ne wannan, wasu wasi sunansa shedan ne. Lafiya kalau kike, ba abin da kike shi yake miki haka. Allah ya taimake ki da ba kya kula shi kike ci gaba ki sallah. Da kin kula shi sai hana ki komai, sunansa hinzabu wannan shedanin. Zai zo dinga miki dariya, sallar ki ta kewa. Duk abin da kika ji nauna kake kula shi, ki ci gaba da sallar ki sai ki daina. Zai ma rabu da ke in Allah da kika ci gaba da kulawa. Kika ci gaba da ibada ba kya kula shi. Shi shedan hankali ake da shi. Bari in ba mu hukunci na fiqihu. Idan yanzu dukkan mu nan kowane ɗayan mu ya yi alola, sannan kuma ya shiga ban ɗaki ya kama ruwa, sai bayan haka ta faru sai kuma ya shiga kokwanto wanne ya fara. Shiga ban ɗakin ya fara ya kama ruwa sannan ya alola, ko sai bayan ya alola kuma je kama ruwa. To dukkaninmu nan a yanzu wanda ya ji wannan to alolarsa babu ita, sai dai ya sake. Amma idan kai kabbara sallah kana cewa Allahu akbar, zai ce maka to wanne ka fara, alola ko kama ruwa? Yace ci gaba, shedan ne kar ka kula. Amma an a wajen sallah ne ka canja, an a cikin sallah ne kar ka bashi ƙofa, ci gaba, ba abin da ya faru. To wannan haka nake son fahimta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. A mantawa da wannan zaki gaba ɗaya ko kula shi ba zaki ba. In kin ji alaman sallah ta ci ko bata shiga ba, kai ba ta kake sallama. Haka in kin ji alamar hutu shi ma ba shi ki ci gaba da sallaki, domin shedan ne yake sadadowa. Hinzabu sunansa, daga lokacin da kika ba wannan kula zai addabe ki, hana ki ibada. Shi yasa malaman fiqihu suka ce idan kana zaune baka tada sallah ba, sai ka tuna cewa ka yi alola kuma ka shiga ban ɗaki ka biya buƙata, sai ka shiga kokonto, alolan na fara yi ne sannan na shiga ban ɗakin, ko kuma sai na shiga ban ɗakin sannan na je na yi alolar. Ce da ka ji wannan to alola babu ita, sai ka je ka ɗaura alola. Amma in a wajen sallah, amma in sai da kai kabbara sallah ka ji wannan, suka ce to shedan ne batta alola ka tana nan. In ka kula ka dawo baya zai jefa ka cikin haɗari. Dan shedan haka yake, da ka fara sallah zai jeho maka abubuwa, to ba a kula shi. To malaman fiqh suka ce ba a kula shi, haka za a ci gaba. In ta kula wannan zai cuce ta, saboda haka haka za ta ci gaba kawai. Assalamu alaikum.